Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah zan kawo wasu nau'in magunguna kala biyu, wanda a farko idan ba a manta ba, farkon wannan bidiyo an yi masa take da maganin gagararrun cututtuka. Abin da ake nufi da gagararrun cututtuka shine mutum ne zai kasance yana fama da wata rashin lafiya, amma rashin lafiyar nan an yi an yi an yi ta ƙi warkewa, an yi an yi an yi an rasa maganin da zai warkar da irin wannan cuta, ko kuma cutar da ba a ma san meye ya haddasa ta ba, ma'ana ba a san wace iriya ba ce ba, da dai makamantan haka, ko kuma cutar da an san ko wace iri ce amma ta ƙi jin magani. Wa'innan su ne ake nufi da gagararrun cututtuka. Wannan magani na taɓa kawo shi a cikin wannan channel ɗin namu, amma zan maimaita shi sabida waɗanda ba su sani ba su sani. Sannan zan kawo ƙarin wani kalar daban wanda ban taɓa faɗan irinsa ba in Allah ya so ya yarda. Da farko dai shi dai wato irin waɗannan rashin lafiyar, ko da a ce tana da alaƙa da shaiɗanu ko tana da alaƙa da sihiri, in Allah ya yarda wannan wato magani zai yi tasiri a kanta insha Allahu. Abubuwan da ake yin amfani da su abubuwa ne masu sauƙin samu, musamman idan akwai 'yan koli a garinku ko a kusa da kai a inda kake. 'Yan koli masu sayar da kayan citta, kayan ƙanshi dai haka, kayan yaji a taƙaice. Zan lissafa abubuwa guda 15 waɗanda su ne abubuwan da ake haɗawa a cikin wannan magani. Na farko shi ne citta mai ‘ya'ya, wacce ake kira citta mai kwanso. Na biyu citta asalin wacce muka sani, ginger ko kuma zanjabil, citta mai yatsu kenan. Na uku shi ne karamfani, wanda ake kira kanamfari ko kuma karamful. Na huɗu masoro. Na biyar kimba. Na shidda kulla. Na bakwai fasakwari. Na takwas kajiji. Na tara tafarnuwa. Na 10 shi ne gishiri. Na 11 shi ne mangul. Shi mangul wani abu ne wanda ake sayar da shi a wajen masu kanwa. Na 12 shi ne iccen sanya. Na 13 kuma shi ne flasko, wanda flasko a wajen masu sayar da magunguna ake sayar da shi. Na 14 kuma shi ne kifi tarwaɗa. Sai kuma wato na cikon 15 ɗin. Na cikon 15 shi ne
barkono wanda ake ainihin daka yaji da shi, shi ne na cikin 15.
Kun ga abubuwa 15 sun haɗu. Wayannan abubuwa idan aka samu aka haɗa su, barkono da gishiri da mangul duk ‘yan kaɗan kaɗan ake haɗawa a cikin maganin. Flasko ma ɗan kaɗan ake sa, don aka sa da yawa in aka sha maganin za a yi ta gudawa. Amma ragowar duk sai a ƙiyasta kawai daidai daidai misali, sai a haɗa waɗannan abubuwa waje ɗaya, ko a daka ko ba a daka ba duk ɗaya, sai a haɗa su a cikin tukunya a zuba ruwa, sannan sai a dafa. Ya dahu sosai sannan a tace. In aka tace sai a zo a sa shi a gaba, sai a karanta masa surorin Alƙur'ani.
Mai girma waɗanda suke guda huɗu: Suratul Yasin, Suratul Safati, Suratul Waqi'a, sai kuma Suratul Mulki, wato Tabara kenan. Wayannan surori guda huɗu su ne surorin da ake karantawa a wannan magani, sai a bawa mai rashin lafiya ya sha. In Allah ya yarda, kowace irin rashin lafiya ce, ko da tana da alaƙa da shaiɗanu ko sihiri, insha Allahu, insha Allahu za a ga waraka daga ƙarfin ikon Allah in Allah ya yarda. Wannan kenan. Sai kuma magani na biyu. Magani na biyu magani ne wanda mafi yawa mafarauta sun fi amfani. Wannan magani yana da ƙarfin tasiri, ko da a ce rashin lafiyar ta daɗe a jikin mutum, insha Allahu za a samu sauƙi kuma a rabu da ita da yardar Allah. Da farko sai a samu damo, damo na daji irin wanda dai ake kamowa, sai a yanka shi, sannan a feɗe shi, a cire fatarsa daidai yanda mafarauta suke yi idan za su ci naman damo. Sannan sai a fafe cikinsa, a kwashe kayan cikin gabaki ɗaya. Daga nan sai a nemo tafarnuwa da kimba, sai a haɗa su a turmi a daka. Idan aka daka, sai a samo gishiri daidai misali, sai a barbaɗa a cikinsu, sannan sai a haɗa su, sai a zuba su cikin cikin wannan damon. Sannan sai a nannaɗe shi, ko zare ne a sa a nannaɗe shi, a ɗaure shi. Sannan sai a saka shi cikin tukunya, a zuba ruwa. Idan kana da buƙatar kayan miya, sai a jajjaga kayan miya a zuba, sai a hau dahuwar wannan magani. Ya dahu sosai, ya yi luɓus. Idan aka sauke, sai a ba wa mara lafiya ya ci naman, ya sha romon. Idan ya iya cinyewa a lokaci guda, shikenan. In bai iya cinyewa lokaci guda ba, ya ci iya yanda zai ci. Daga baya a sake ɗumamawa ya sake ci. Kai ko da sau uku ya raba shi, in Allah ya yarda ya yi. Mutum ya samu ya yi wannan magani kamar sau uku, insha Allahu, ko da a ce rashin lafiyar ta daɗe sosai a jikin mutum ba tare da ta warke ba, in Allah ya yarda ana samun sauƙi daga wannan magani da izinin Allah. Wannan shine taƙaitaccen bayani na akan wannan magunguna. Sabida haka zan taƙaita, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.